Chairman ko wani ɗan majalisa ko wani mai riƙe da mukami yana cewa ta fashe, Kwankwasiya ta fashe, ko yana cewa ai su yanzu sun koma guri kaza, dariya suke bani. Dukkaninsu inda kuka zo ɗin nan, a nan muka zauna, fuskokin ku su ba su kai rabin darajar fuskokin ku. A nan muka ce kai riƙa can, kai riƙa can, kai riƙa can. Wannan riƙa ɗin nan su ne suke ganin kamar sun riƙa, amma kuma in aka bi su ɗai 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 ɗai, ai ba su ne siyasar wannan garin ba. Waɗansu kuɗi yaran ranar kasu, waɗansu mukami ya sa sun kamar haukace, amma muna sa rai da yawa daga cikinsu idan tafiya ta tafiya, to za su dawo cikin hankalinsu, za su gane cewar wannan tafiya, ai wannan tafiya ita wato kan jirgi ne na ƙasa. Duk wanda ya je tare gabansa, to sai dai ka ce a siyasance ya tafi kenan. In kana shakka, ka duba tarihi, waye ya fita daga cikin wannan tafiya yake wata cara a wani? Sun san cewa magana ce kawai ta lokaci, domin jama'a ba sa yin sa. Mu abin da muke so dama shine mu samu irin kuɗin nan wanda ranar zaɓe za ku je ku tattare, ku tsaya ku hana mu waɗansu abubuwa ɗiban ƙuri'unmu da sauransu. Su masu zaɓen suna nan fa shekaru. Ku tsaya ku jajirce, kada ka yi shekarar shekaru kana sa jar hula, sai kuma ka fada ka lalace ka koma da gujiya. Wanda irin abin nan ne kana shiga gangan gujiya, wannan ita ce tururuwa ta fara ka san ka yarda da abin da ake yi, kai ma in ka samu dama wannan sike-siken da ake da daloli. Ku ci gaba da yin abin da 'ya'yanku da jikokinku in sun taso ba za ku bar musu tabo ba. Duk mutumin da yake Kwankwasiya, na tabbata al'umma suna ganin girman su da darajarsu a wannan jiha. In mutum yana shakka ma, ya sa jar hulan mana ya fita ya tafi wata jiha, ya gani inda za a daraja ka da mutunta ka.